Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ƙara ba mu damar haɗuwa a wannan makaranta African Academy wanda take ƙarƙashin Africa TV 3 akan wannan ɓangare na ilimin addinin musulunci, aƙida ta musulunci da muke karatu. Wannan kuma shine zamanmu na 16. Idan ba ku manta ba, muna magana akan tauhidul asma'i was sifat, tauhidin da ke magana akan sunayen Allah da siffofin Allah. Mun yi magana gaba ta ƙarshe da muka yi magana a kanta cikin waɗanda suka karkace akan wannan tafarki da sunayen Allah da siffofinsa, akwai Jahmiyya wanda mun yi magana a kansu, mabiya Jaham ibn Safwan, wanda suna daga cikin waɗanda suke ta'atili, suna korewa sunayen Allah da siffofin Allah. Jaham ibn Safwan shi ne ya shahara da sunansa suka shahara, amma shi ma yana da malamai waɗanda suka rigaye shi a wannan tafarki. Daga cikinsu muka ce akwai Ja'ad ibn Dirham, wanda ya ce sam Allah Maɗaukaki bai riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyi ba, bai yi magana da Annabi Musa ba, kuma shi ne wanda ya fara magana akan cewa Alkur'ani ba maganar Allah ba ne, halitta ne. Ya kore dukkan siffofin Allah. Ana rawaitowa Khalid ibn Abdullahi al-Qasri ya yi huɗuba wata rana a cikin mutane ranar layya a wani gari da ake cewa Wasit a Iraq. Yana gwamna a wannan lokaci, ya ce, ya ku mutane, ku yi layya, Allah Maɗaukaki ya karɓi layyarku. Ni wannan karon zan yi layya ne da Ja'ad, zan yi layya da Ja'ad ɗan Dirham, saboda ya ce Allah Maɗaukaki bai riƙi Annabi Ibrahim masoyi ba, bai yi magana da Annabi Musa ba. Wannan aƙidar, kamar yadda muka faɗa a baya, mutanen da suke da wannan, kar ka ɗauka cewa wai tsabar tsageranci ne wa Allah. A'a, su a ganin su suna tsarkake Allah ne, saboda suna ganin in sun ce Allah yana magana to sun kamanta shi da bayi, dan su ma suna magana. In suka ce Annabi Ibrahim Allah ya riƙe shi a matsayin masoyi, to wai sun kamanta Allah da bayi, tunda Allah ma yana son wani kamar yadda bayi suke son wasu. Amma in ba ku manta ka'idar mu ba ta Ahlus sunna wal jama'a, shine tabbatarwa Allah Maɗaukaki abin da ya tabbatarwa kansa, tare da kore kamanceceniyar abin da ya tabbatar ɗin da kamanceceniya da siffar bayi. Da haka Allah Maɗaukaki yana son Annabi Ibrahim alaihi salam kamar yadda yana son da yawa daga cikin bayi. Wa in kana son sun ba lalle ya zama ba bai kai na Annabi Ibrahim alaihi salam ba, domin ba wanda Allah Maɗaukaki ya riƙe shi ba daɗi bayan Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a hadisi. To kaga Ahlus sunna wal jama'a su sai su ce Allah Maɗaukaki yana son bayi, kamar yadda ya faɗa, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, inna Allah yuhibbu alladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun, wallahu yuhibbul muhsinin. Wa Ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Duk waɗannan suna tabbatar da cewa Allah maɗaukaki yana son masu waɗannan sifofi, amma son Allah ba irin na bayi ba ne. In kai haka shikenan ka fita daga cikin matsala, baka kore abin da Allah ya tabbatar ba, baka kuma kamanta Allah da bayi ba. Haka nan magana, ka ce Allah yana magana irin wanda ta dace da kamalarsa da ɗaukakarsa, bayi suna magana irin wanda ta dace da gajiyawarsu. To daga cikin batattu akan wannan tafarki akwai Mu'tazila. Su ma wata jama'a ne waɗanda suka samu a ƙarshe-ƙarshen daular Umawiyya, suka gawurta a daular Abbasiyya, wanda suna dangantuwa zuwa ga wani mutum da ake ce da shi Wasilu ɗan Ada. Sun shahara wajen gabatar da hankali akan nassi. Suna da wasu usul khamsa waɗanda suke ganin cewa dukkan addini ana gina shi ne akan wannan abun. Babin sunayen Allah, da babin ƙaddara, da babin alwa'ad wal wa'id, wato alƙawarin Allah na rahama da alƙawarinsa na azaba, da kuma adalci. A alwa'ad wal wa'id da kuma al'adlu, sannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wato umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna, wanda shi kalmomi ne da suke faɗa zahirinsu ma'ana mai kyau, amma kuma abin da suke nufi da shi mummuna, dan da shi suke tawaye wa shugabanni da fito na fito da su. An ce da su Mu'tazila ne saboda ƙauracewa da suka yi wa majalisin Hassan al-Basri. Wasil ibn Ata ya tambayi a malaminsa Al-Hasan al-Basri a wajen karatu, me zaka ce dangane da murtakibul kabira, wanda yake aikata mummunan manyan manyan laifuka? Khawarijawa sun kafarta duk wanda ya aikata babban laifi, su kuma sai suke tambaya wai meye matsayin masu aikata manyan laifuka? To a lokacin Al-Hasan al-Basri amsar da ya bashi ba ta masa ba, dan shi yana so ne ya fitar da su daga musulunci ko wani abu makamancin wannan. Sai yake ce masa abin nan fasikai ne, masu aikata manyan laifuka fasikai ne. Sai shi kuma Wasil ibn Ata shi kuma sai ce a mai aikata babban laifi ba mumini ba ne ba kafiri ba ne, yana manzila bainal manzilataini, yana rigar tsakani. To wannan yasa Al-Hasan al-Basri ya kore shi, suka kaurace da shi da jama'a, suka kaurace wa majalisin. Daga nan ake ce da su Mu'tazila, ay yatazalu majalisar Hasan al-Basri, babban malami tabi'i, sun kaurace wa majalisinsa saboda wani ara wasu ra'ayuka da suka zo da su ya saba wa abin da Ahlus Sunna wal Jama'a suke kai. Waɗannan mutane sun shahara wajen wato gabatar da hankali akan nassi. Galibin waɗanda suka zo bayan su masu gabatar da hankali akan nassi, to duk jama'a su ne daga wajen su suka ɗauko wannan aƙida. Wannan yasa suka yi ta soke-soke akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sun gamsu da cewa duk wanda yake aikata wani kabira to ya fita daga musulunci, duk da bai shiga kafirci ba, yana tsakani. To a matsayinsu, a matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajensu, musamman waɗanda suka yaƙi da juna, sai suka cire su daga musulunci, ba su kai su kafirci gaba ɗaya ba. Amma kuma in an tambaye su meye makomar wanda ya mutu a haka yana tsakani, suka ce makomarsa zai shiga wuta ne da goma a ciki. Sai ya zama na cewa ba su sha bambanci, ba su bambanta da khawarijawa ba wajen sakamako, abinda suka bambanta wajen lafazi ne. A sallan nan guda biyar da suke tafiya a kai, kamar yadda muka faɗa ɗazu, shine tauhidi, wanda tauhidin nan da shi suke korewa dukkan sifofin Allah Maɗaukaki. A kansa ma suka ce Alkur'ani halitta ne ba maganar Allah ba. Haka nan asalinsa na biyu shine adalci. Abin da suke nufi da adalci a nan, wai bawa shi yake halittan ayyukansa ba Allah Maɗaukaki ne yake halittan ayyukansa ba. Domin a wajensu in har aka ce bawa shi yake halittan aikinsa, to wai idan har Allah ne yake halittan ayyukan bayi, to ba a yi wa bawa adalci ba, kuma a halitta masa aiki kuma a sa shi a wuta. Mas'ala ce wadda take mai faɗin gaske, Abu na uku shine alwa'd wal wa'id. Abin da suke nufi da wannan shine wato wajabcin wai azabtar da duk wanda yake aikata babban laifi, kuma Allah maɗaukaki ba zai gafarta masa ba sai dai in ya tuba. Bayan Allah maɗaukaki kuma ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, duk abin da bai kai shirka ba Allah kan iya gafarta shi. Asalin su na huɗu su ne almanzila bainal manzilataini, wanda da kansa daga wannan ne suka rabu da al-Imam Al-Hasan al-Basri. Asalin su na biyar shine al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wanda da shi ne suke huruji da tawaye da ɗaukan takobi akan shugabanni. To daga wannan za mu je akan dalilai da suke tabbatar da tauhidul asma'i was sifati, wanda dalilan suna da yawa cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wata aya da ka sani tana tabbatar da wata sifa wa Allah, to dalili ne akan wannan. Duk wani hadisi da ka sani tabbatar da wata sifa akan Allah, to hadisin hujja ne akan wannan babu. Daga ciki faɗin Allah Maɗaukaki, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Suratul A'raf aya ta 80, Allah ya ce yana da sunaye kyawawa mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Haka nan a cikin suratul Isra'i aya ta 120, walidu Allah wa ud'ur Rahman, ko ku kira Allah da sunan sana da sunan Allah aw ud'ur Rahman, ko ku kira Allah da sunan sana Ar-Rahman. Ayyan mata da duk wanda kuka kira dai falahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau. Waɗannan ayoyin suna tabbatar da Allah Maɗaukaki yana da sunaye. Haka nan Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Haka nan a cikin suratul Hashrin dai, a cikin suratul Hashri, waccan suratul Taha, a nan cikin suratul Hashri Allah Maɗaukaki ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadatu huwa ar-rahmanur rahim wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir wal asma'ul husna. Kaga Allah ya tabbatar yana da sunaye waɗanda suke mafiya kyau, kuma ya ƙirga sunayensa a wannan aya. Haka nan faɗin sa laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir, ba wanda yake kama da shi amma yana ji yana gani, ya tabbatar wa kansa siffofi. Haka nan rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya, cikin suratu Maryam, cewa rabbu samawati ne shi wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir hal ta'lamu lahu samiyya, shin kun san wani tsara tare da shi? Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida man ahsa dakhala janna. Allah yana da wasu sunaye 99, ɗari ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye zai shiga aljanna. A hadisan suna da yawa waɗanda suke tabbatar da wato siffofin Allah Maɗaukaki da sunayen Allah. Daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa wanda abu ne marar kyau da ake a cikin sunayen Allah da siffofin Allah, akwai abin da ake ce masa ilhadi. Da Allah Maɗaukaki ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai ya ce wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ƙyale waɗanda suke karkacewa cikin sunayensa. Sai yujzauna ma kanu ya'maluna, Allah zai saka musu, zai musu sakamako da abin da suka ce suna aikatawa. To a nan al-ilhadu da Allah ya ce wa dharul ladhina yulhiduna, me ake nufi da shi da ake yi a cikin sunayen Allah waɗanda aka samu 'yan bid'a suna yi? Ilhadi a cikin sunayen Allah Maɗaukaki da siffofinsa nau'uka ne. Kuma a menene hukuncin yin wannan ilhadi? Duk yana daga cikin abin da za mu tattauna akan a nan a wannan wuri, da ƙa'idodi na Ahlus sunna wal jama'a akan sunayen Allah da siffofin Allah da makamantan irin waɗannan abubuwa. Na farko, ilhadi a cikin sunayen Allah da siffofinsa. Abin da ake cewa ilhadi a larabci almailu, karkata. To abin da ake nufi kenan da karkata a cikin sunayen Allah Maɗaukaki, karkatar da su daga abin da ya wajaba a ƙudurta a kansu. Duk wanda ya karkatar da wani suna na Allah ko wata siffa ta Allah Maɗaukaki daga abin da Allah Maɗaukaki ya wajaba a ƙudurta, to ya yi ilhadi. Abin da yake daidai akan sunayen Allah da siffofinsa shine a tafiyar da su akan haƙiƙarsu da dacewarsu da Ubangiji, ba tare da an canza musu ma'ana ko an jirkita su ko an faɗi yanayinsu da yadda suke ba, domin babu wanda ya san yadda suke sai Allah Maɗaukaki. To shi wannan ilhadin, karkatar da sunayen Allah da sifofin Allah, kala-kala ne. Ɗaya daga ciki, musanta wani daga cikin sunayen Allah wanda ya tabbata a cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wasu suka yi inkarin sunan Ar-Rahman cewa yana daga cikin sunayen Allah, kamar yadda ahlul jahiliya suka yi, domin suna ganin cewa wata rana manzon Allah ya ce Allah, wata rana ya ce Ar-Rahman. Suka ce to ai su ba su san wani Rahman ba sai Rahmanul Yamama. To wannan shi ma ilhadi ne a cikin sunan Allah. Ko kuma mutum ya musanta suna, ya tabbatar da sunayen Allah, amma sai ya musanta abin da suka kudu, abin da suka kunsa na ma'ana, kamar yadda wasu daga cikin jahamiya suke faɗa, su ce inna Allah ta'ala rahimun bila rahmatin wa sami'un bila sam'in. Allah Maɗaukaki rahimun ne amma ba tare da rahama ba. Suna ne nasa amma bai ƙunshi sifar ba. Sami'un sunan Allah sami'un ne amma bila sam'in kuma baya ji. Duk wannan nau'i ne na ilhadi. Kashi na biyu, a ambaci Allah Maɗaukaki da abin da bai ambaci kansa da shi ba, kamar yadda falasifa suke ambaton Allah Maɗaukaki da wai al'illatul fa'ila, ko kamar yadda nasara suke ambaton Allah Maɗaukaki da sunan baba, wai Allah uba. Wannan shi ma ilhadi ne, karkatar da sunayen Allah ne da siffofinsa daga yadda suke, saboda sunayen Allah Maɗaukaki ba a ƙirƙire a cikinsu sai abin da Allah ya sa wa kansa. Baya halatta wani ya ƙirƙiri suna ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin faɗa magana ne a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. Yana daga cikin ilhadi har yanzu a mutum ya ƙudurta cewa waɗannan sunaye suna nuna a siffofin halittu, sai ya kamanta waɗannan sunaye ko siffar da suka ƙunsa da siffofin Allah. Shi ma wannan ilhadi ne a cikin sunayen Allah Maɗaukaki, domin siffofin sunayen Allah Maɗaukaki suna nuna cewa wato sunayen Allah Maɗaukaki ba sa kama da sunayen bayi, ko da lafazin ya yi iri ɗaya amma ma'anar ba ɗaya ba ne. Hakanan siffofin Allah Maɗaukaki idan ya jingina wa kansa, ko da lafazin ya yi iri ɗaya to amma ma'anar ba iri ɗaya ba ne, saboda faɗinsa laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ilhadi na uku huɗu shine a ƙirƙiro sunaye wa gumaka daga cikin sunayen Allah, kamar yadda Qurayshawa suka yi, suka ƙirƙiro Allata daga Al'ilah, suka ƙirƙiro Al-Uzza daga Al-Aziz, suka ƙirƙiro Manata daga Al-Mannan. Saboda Allah Maɗaukaki sunayensa sun keɓanta da shi ne shi kaɗai. Daga nan sai mu je zuwa ga abin da yake a hukuncin yin wannan irin ilhadi da dukkan nau'o'in ilhadi. Yin ilhadi da karkatar da sunayen Allah da siffofinsa daga haƙiƙanin ma'anarsu, ko jingina wa wasu halittu sunayen Allah, ko cirowa daga cikin sunayen Allah, ko ɗaukan ma'anar a ba wasu daga cikin bayin Allah, duk yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ƙyale waɗanda suke karkacewa a cikin sunayen Allah, sayujzauna ma kanu ya'maluna, za mu saka musu, za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Idan mai karatu yana bibiye da mu, mun karanta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari da Muslim, da Allah maɗaukaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki yana da sunaye 99, 100 ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye zai shiga aljanna. Malamai suka ce me ake nufi da kiyaye wannan? Wasu suna ganin kamar haddacewa ne kadai, haddacewa kadai ba zai ba da ma'anar kiyayewa ba. Dan haka suka ce kiyayewa waɗannan sunaye ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, sanin adadinsu. Na biyu, haddace su. Na uku, sanin ma'anarsu. Na huɗu, imani da su da kuma girmama su. Sannan na biyar, roƙon Allah Maɗaukaki da su. To wannan shi ake nufi da man ahsaha, duk wanda ya kiyaye zai shiga aljanna. Roƙon Allah Maɗaukaki da su kala biyu ne. Ko dai ya zama roƙo wato irin na ibada wanda babu neman komai a ciki. Faɗan sunayen kaɗai da nufin neman lada a gun Allah Maɗaukaki shi ma roƙo ne, domin roƙo ne da ma'ana. Duk wanda ya kira sunan Allah Maɗaukaki ya zauna yana ta ambaton sunan Allah Maɗaukaki, bai ce a bashi komai ba, amma dai da ma'ana yana neman a bashi sakamako ne. Da haka wannan ake cewa du'a wa sana'in wa ibadatin. Da haka wanda ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, ai bai roƙi komai ba, amma faɗan da ya girmama Allah ya yabe shi, yana neman a bashi lada, amma bai ci a bashi ba. Kashi na biyu shine wato roƙo ta hanyar neman wani abu, abinda ake ce du'a'u talabin wa mas'ala. Kamar mai ce ya rahmanu irhamni, ya latifu ultuf bi, ya mai rahama ka ji kaina, ya mai gafara ka gafarta mini. Wannan shi ake cewa du'a'u talabin wa mas'ala. Ana so don lokacin da mutum zai yi roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, to ya nemi wani suna da ya dace da abin da yake so roƙa. In yana neman gafara sai ya ce ya ghafuru ghfirli, ya rahmanu irhamni, ya razzaqu rzuqni. Ya nemi suna da ya dace da wannan buƙatar tasa ya roƙa, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da shi. A yin aiki da abin da waɗannan sunan ya ƙunsa shine abin da ake nufi da a wannan magana. Ya kula da ma'anar, ya ƙudurta wannan ma'anar a zuciyarsa. In ya ce ar-razzaqu, to ya nutsu da cewa lallai Allah Maɗaukaki mai arziki, mai arzutawa ne, ba wanda yake arzutawa sai shi. Ya dogara ga shi, zuciyarsa ta rataye da arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan za mu je zuwa ga ƙawa'id, ƙa'idodi da malaman sunna suka sanya a cikin sunayen Allah da sifofin Allah Maɗaukaki. Ƙa'ida ta farko a daga ciki shine sunayen Allah Maɗaukaki fa iyakanta, wato a tauƙifiyya ne, ma'ana ba a baka dama kai ƙoƙari ka nemo suna da kanka ba. A'a, ba a raɗa wa Allah suna, shine ma'anan tauƙifiyya. Abinda ka ji ne kawai za ka yi aiki da shi, tsayawa ake yi, ba a wuce iya, ba a ƙetarewa. Ma'ana mutum ya tsaya akan nassi na Alkur'ani ko na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kada ya ambata, kada ya jingina wa Allah suna sai in Allah ne ya faɗa ko manzon Allah. Ba a ƙarawa, ba a ragewa. Don haka babi ne da ba a ijtihadi a cikinsa. Ka'ida ta biyu, sunayen Allah Maɗaukaki dukkan su kyawawa ne. Yana daga cikin abin da ke nuna wannan ayoyin da muka karanta a baya, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. A qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna da sauransu. Abin da ake cewa al-husna wato ta mata na al-ahsanu, mafi kyau. Wato sunayen Allah Maɗaukaki mafiya kyau ne dukkan su kowanne. Idan an ce alhayyu, to yana nufin cewa ya ƙunshi ma'anar rayuwa cikakkiya wanda babu wani rashi da ya gabace ta, kuma gushewa ba zai zo mata ba. In aka ce ar-rahman, ana nufin ya ƙunshi cikakken tausayi irin wanda Allah maɗaukake ce wasi'at rahmati kulla shay wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta lawaci komai. Saboda haka abin da ya wajaba shine ƙudurta cewa lallai waɗannan sunaye dukkan su sunaye ne mafiya kyau, babu wani suna na Allah Maɗaukaki face mafi kyau ne. Ƙa'ida ta uku shine wato ƙa'idar da take nuna cewa babin siffofi ya fi faɗi akan babin sunayen Allah. Don sunayen Allah su yadda sunan da Allah Maɗaukaki jingina wa kansa, a wato za ka jingina masa wannan sunan ne, ba za ka ƙirƙira masa suna ba sai abin da ya faɗa wa kansa. Amma siffa, dukkan sunan da Allah Maɗaukaki ya raɗa wa kansa, to za ka iya cirowa siffa daga jikin wannan sunan. Shi ne ake cewa babun siffa ya fi faɗi akan babun suna, saboda cikin suna duk kana iya cire siffa, amma a cikin siffa baka cire suna. Da haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ar-Rahman ne shi, to za ka ce huwa dhur-rahma.
Ar-Rahim huwa dhur rahma, ma'abocin rahama ne shi. Amma ba zai yiwu idan Allah Maɗaukaki ya ce yana zuwa, kamar yadda ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ba za ka ƙirƙiro suna a cikin wannan sifar kuma ka ce almaji'u sunan Allah ba ne, ba za ka yi haka ba. Shine abin da ake nufi da shi. Wannan ka'ida ta uku dole za mu tsaya akan ta saboda lokaci. A karatu na gaba sai mu ci gaba da ka'ida ta huɗu insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.